Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kyawawan ‘yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, so ‘yan uwa, insha Allahu a bidiyon mu na yau mun zo muku da wani sabon bidiyo, ko in ce mun zo muku da wani sabon salo na gabatar da bidiyo a cikin wannan channel, inda wannan bidiyon za mu dinga wato ainihin tona wa scammers asiri. Na'am, wannan shi ne zai kasance bidiyo na farko, sakamakon wato ainihin akwai wani link da wani ɗan uwa ya tura min a cikin WhatsApp, wanda ya ce in danna zan samu 25,000 naira wanda Bola Ahmed Tinubu yake bayarwa wato ainihin wa'inda suka zaɓe shi. So duba ga yanayin yadda na ga link ɗin, na ce to ya kamata in yi bidiyo akan wannan link, sannan kuma ya kamata mu yi enumerating, wato ainihin mu samo bayanai, as much information as possible game da wannan link ɗin. So already ina da wannan link ɗin a cikin wato ainihin terminal, na riga da na rubuta wato ainihin short readme.md file. So zan buɗe shi ta hanyar amfani da Sublime Text Editor, sai in wato ainihin danna enter. So kamar yadda muke gani, wannan shine message ɗin, ko in ce abin da na riska a cikin message ɗin. Ana cewa "Claim your 25,000 naira Bola Ahmed Tinubu presidential election celebrity funds. I got mine. Apply now, link below." So wannan shine link ɗin kamar yadda muke gani, cewa idan na danna akan wannan link ɗin zan samu ₦25,000 wanda Bola Ahmed Tinubu yake rabawa mutane. So kai tsaye abin da za mu yi shine za mu fara shiga cikin link ɗin. So already na riga da wato ainihin na kasance anonymous, ko in ce na wato ainihin ina amfani da Tor wajen wato ainihin routing ɗin abubuwan da nake a cikin internet. So kai tsaye zan yi wato ainihin pasting link ɗin, sannan zan danna enter. So za mu ga meye wannan link ɗin zai dawo mana da shi, sannan wane bayanai da wane bayanai ne ya ƙunsa a cikin wannan website ɗin. So kai tsaye ga dai shi nan yana searching. So kafin ya gama searching, abin da zai faru shi ne za mu iya amfani da curl command. So ga shi nan yana buɗewa. So what? Stark VPN? To fa, me yake faruwa? Alright, da dukkan alamu kaman browser ɗina ne take da matsala. So let me paste the link again. Ga shi nan title ɗin yana nuna min presidential election. What? Stark VPN unlimited. To fa, so da dukkan alamu akwai wani wato ainihin misbehaviour da yake faruwa, ko in ce akwai wani abu da yake faruwa a bayan fage game da wannan link ɗin. So kai tsaye za mu koma cikin terminal, za mu yi amfani da curl command wajen wato ainihin visiting wannan link ɗin. Zan yi paste, sannan control L domin goge wato ainihin abin da muka yi, sannan in danna enter. So okay, so da dukkan alamu kamar curl ya dawo mana da wani bayani. So za mu yi scrolling zuwa sama domin mu ga meye da meye ya dawo mana da shi. So curl ya dawo mana da wato ainihin content ɗin wannan website, inda kamar yadda muke gani wannan JavaScript ne wanda aka yi embedding a cikin website ɗin. So akwai wani abu mai muhimmanci? Bola Ahmed Tinubu presidential election. Okay, so da dukkan alamu kawai body, ko in ce an ƙirƙira marquee tag ne wannan nake gani. Ga divs nan wanda suka ƙunshi CSS ɗin wato ainihin site ɗin, campaign funds. So akwai wani waje da nake ganin form ne wannan, ga shi kamar yadda muke gani akwai form mai suna mainfile.html, sannan a ƙarƙashi ana amsan bayani wanda ya shafi suna, sannan kuma akwai wato ainihin suna again, phone number, local government, course, email. Sannan daga ƙarshe kamar akwai button ne wannan kamar yadda muke gani, wanda in ka danna shi zai kai ka wani waje. So amma ba a nuna mana inda zai kai ka ba kai tsaye. So da dukkan alamu site ɗin yana nan, amma kuma idan muka yi requesting ɗin shi a nan a cikin browser ɗinmu, zai kasance baya nuna mana. So kamar yana redirecting ɗinmu ne daga wannan, sai akwai abin da yake faruwa a cikin code ɗin. So abin da zai faru shine bari na gwada wato ainihin ƙara jarraba running curl command, sannan in yi redirecting ɗin shi zuwa index.html. Za mu ƙirƙirar mai HTML file, duba ga cewa mun ga akwai codes ɗin HTML a ciki. So za mu yi redirecting ɗin result ɗin zuwa wato ainihin file mai suna index.html. So zan danna enter kai tsaye, Domin ya min saving. In na yi ls, yanzu ina da wannan index.html. In na yi file akan index.html, yana ce mana HTML document ne. So zan buɗe shi using Sublime Text Editor. Za mu ce sublime akan index.html, kana sai mu danna enter. Wow! So ga source code ɗin. So kafin mu fara duba wani abu, bari mu gwada running ɗin shi locally a cikin machine ɗinmu, tunda muna da index.html ɗin. Mu ƙaddara cewa yanzu ni ne na ƙirƙiri wannan HTML file ɗin. So zan iya amfani da shi ko in iya accessing ɗin shi a cikin browser ɗina ta hanyar spawning ɗin Python web server. So zan ce python 3 -m, zan ce http dot server, kana zan ba shi port 8000 misali. In na danna enter, so yanzu in muka koma cikin browser kai tsaye na yi accessing ɗin localhost, zai nuna min wannan machine ɗin, ko in ce wannan HTML document ɗin. So port 8000, za mu sa /index.html. So zan danna enter. So still na yi running ɗin shi locally, amma yana redirecting ɗina zuwa Stark VPN. So hakan yana nuna min cewa kamar akwai wani abu a cikin code ɗin wanda yake redirecting. So za mu duba cikin code ɗin domin mu ga me ya ƙunsa, ko kuma in ce me yasa yake redirecting ɗinmu zuwa Stark VPN. So zan iya control F a nan, sannan zan nemo abin wajen da aka rubuta Stark VPN. Okay, so ga wani script tag da muke da shi wanda JavaScript ne, code ɗin JavaScript ne, inda ake ce if type of window dot orientation is equivalent to undefined and screen dot width is equals to 1000, windows dot location dot href is equals to this. So wani condition ne aka bayar a cikin code ɗin cewa idan ya kasance girman screen ɗin, wato ainihin da aka buɗe wannan website ɗin, is undefined, bi ma'ana ba a san ko menene ba, ko kuma idan ya kasance a screen, faɗin screen ɗin 1000 ne, to definitely ya yi redirecting zuwa Stark VPN. So bi ma'ana ba zai buɗe ainihin website ɗin nan ba, ko in ce wannan code ɗin zai kai ka zuwa Stark VPN. Abin da wannan abun yake nufi kenan. So bari mu gwada commenting ɗin wannan code ɗin, tunda mun yi downloading ɗin code ɗin automatically, mun ƙirƙiran mai file mai suna index.html, kana sai mu yi wato ainihin amfani da shi. So zan danna control S to save, sannan zan koma cikin terminal ɗina, ko kuma in ce in koma cikin browser, sannan za mu sake wato ainihin requesting wannan web server ɗin na Python da na yi spawning. So duk da cewa kun ga yana dawo mana da response cewa akwai 404 not found. So akwai wasu files a cikin index.html wanda ba za mu iya accessing ɗin shi ba, misali kamar wannan .js.download ɗin nan, kamar style.css, style.css again, fc.php, duka ba za mu iya accessing ɗinsu ba. So zan sake rubuta localhost akan port 8000, ba 8080 ba, sannan zan sa /index.html. So wow! So kun ga sanda, ko in ce lokacin da muka yi commenting wancan code ɗin a cikin JavaScript ɗin nan, wannan kenan mun yi commenting, ba zai yi running ba ko da a ce mun yi running file ɗin. Za ku ga cewa a yanzu ya buɗe mana. So it means tunda na buɗe wannan link ɗin da computer, definitely wato ainihin site ɗin ba zai buɗe ba, zai yi redirecting ɗina zuwa website ɗin Stark VPN because screen ɗin is bigger than wato ainihin expected. So in this case, attacker ɗin wanda ya ƙirƙira phishing link ɗin nan yana so ne wanda ya danna akan link ɗin ya buɗe shi da waya, okay, ba da system ba. Shi yasa za ku ga gashi nan ga ma Q tag ɗin nan da muka gani, sannan kuma Bola Ahmed Tinubu 25,000 Presidential Election Celebrity Fund. So ga kuma wani wato ainihin form muna gani a nan ƙasa. So a ƙarshe kuma akwai apply. So bari mu jarraba shigar da random bayanai mu ga shin attacker ɗin zai samu waɗannan bayanan. Okay, wannan number ne, so za mu sa nambobi haka randomly, local government, random something, wannan number anything. Okay, country za mu ce Nigeria, sannan za mu danna akan apply. So bari mu ga me zai yi. Okay, so yana cewa error response because a cikin code ɗin idan muka duba ko muka sa ido da kyau, akwai inda yake redirecting ɗinmu. So kun ga akwai wani site again, nasp.gov.ng. Wannan government website ne wanda national population ne, ina tunanin website ɗin 'yan ƙidaya.
So me ya kawo shi a cikin wannan code ɗin? So haka attackers suke wato ainihin amfani da redirection wajen canza maka tunani. Okay, kai duka ba za ka san me yake faruwa ba, kawai sai dai ka ga browser ɗinka tana misbehaving ko kuma tana tafiya inda bai kamata ta tafi ba, alhalin ga abin da kai requesting. So code ɗin kenan. So kun ga muna da wayannan emails ɗin da course wanda su ne wancan form ɗin da muka gani a baya, wayannan kenan. Dukansu sun ƙunshi akwai bayani game da email. So duba ga cewa sai da na yi commenting code ɗin, it means so in muka canza orientation ɗin screen ɗina muka mai da shi kamar wato ainihin mobile version, so hakan yana nufin code ɗin zai yi running, ko in ce wannan website ɗin zai yi running. So bari mu gwada yin haka a zahiri. So abin da zai faru shine zan right click, sannan zan yi inspecting Q, inspect element kenan. Sannan za mu taɓa akan wannan button ɗin wanda yake nan, wanda kai tsaye zai mayar min da site ɗina ya koma kamar na waya ko kuma tablet. So zan yi scrolling wannan because ban buƙatan shi. So zan sake refreshing site ɗin, amma kafin na yi refreshing zan je in yi uncommenting wancan code ɗin da na yi commenting a can sama. So in tabbatar da cewa shin wannan ɗin ne yake hana mu wato ainihin mu iya visiting original site ɗin, yake redirecting ɗinmu zuwa Stark VPN. So zan yi control S domin in yi saving, sannan zan koma, sannan zan yi wato ainihin refresh ko kuma in danna enter. So in na danna enter yanzu zai buɗe ba tare da matsala ba. Okay, so ya buɗe mana exactly kamar yadda muke so mu gan shi, amma kaman bai yi yadda ya kamata ba sabida za ku ga cewa rubutun kamar ya ɗan karkace. So me ya kamata mu yi? I think so abin da zai faru shi ne zan koma terminal, zan yi stopping web server ɗin nan, sannan zan gwada accessing ɗin site ɗin ba tare da wato ainihin wannan file ɗin da na ƙirƙira ba. So zan pasting link ɗin kamar ina da shi tinubu2023.netlify.app. So in na danna enter yanzu wannan zai buɗe mun? Still kamar zai yi redirecting ɗinmu ne zuwa wato ainihin Stark VPN, amma dai bari mu jira mu gani. So kamar yana buɗewa. So yana redirecting ɗinmu, okay? So abin da zai faru, bari na yi right click, sannan zan ƙara inspecting. Yanzu ba wancan file ɗin index.html nake ƙoƙarin in buɗe ba, ina ƙoƙarin in yi accessing ɗin original site ɗin, amma ta hanyar in canza orientation na screen ɗina in mai da shi mobile version. So zan danna akan inspect, okay, kamar ga shi a nan. So zan danna akan wannan button ɗin wanda zai maida mun da shi ya koma kamar waya ko tab, sannan za mu sake pasting link ɗin, control V, sannan zan danna enter. So kamar ya ɗan ɓoye mun shi, afwan. Alright, so bari mu ga zai buɗe a wannan yanayi duba ga cewa browser ɗin ta koma kamar, okay. So this is what we expect. Kun ga cewa yanzu babu wannan karkacewar rubutun, wannan shine ainihin original site ɗin. Okay, duk wanda ya yi amfani da link ɗin ya danna a kai da waya zai ba shi kamar haka. Kun ga komai da komai ya yi daidai, babu wani alamun kuskure ko karkacewar rubutu a ciki. So yes, so kun ga form ɗin shi ma kanshi design ɗin ya canza. So bari mu gwada shigar da bayani, misali let's say first name, let's say ubanku afwan. So let's say last name za ku sani, sannan phone number, let me enter random number, sannan local government, let me enter random something, address shi ma za mu shigar da random something, country wannan bari mu sa Nigeria should in case it means something. So za mu danna akan apply, ina zai kai mu? Okay, so da dukkan alamu kamar ya kawo mu cikin wani page ne kamar yadda muke gani, za mu ga a cikin link ɗinmu ya canza ya koma zuwa main space file.html. Na so in ga wannan a cikin code ɗinmu inda akwai control F to find, za mu ce main, okay, ga shi can a baya. So let me find brief, ga shi nan a nan. So a cikin form ɗin zai yi redirecting zuwa main file.html kamar yadda muke gani. Alright, so let me scroll down domin mu ga abin da wannan site ɗin yake yi. So let me zoom out a little.
Alright. So kamar yadda muke gani, bari na ɗan ƙara mai girma saboda ku dinga ganin abubuwan da. So a nan hanya ce ta wajen ta yaudarar mutane cewa mutane 11,000 sun yi wato ainihin ƙaru da wannan kuɗi da ake bayarwa. So users taking advantage of this offer, ga shi nan suna lissafa mana. Haka zalika in muka yi scrolling, application for ongoing 25,000 naira Bola Tinubu presidential election, ga shi nan, is now on process, kindly validate your bank account. To fa, so duba ga cewa ina so in ga ƙarshen abun nan inda zai kai, so za mu danna akan continue domin mu ga me zai dawo mana da shi. Ga shi nan yana processing. So ya ce mu shigar da account number. What? Let me enter random something, amma za mu tabbatar da cewa guda 10 ne. So 14 54 85 45, 1 2 3 4, I think saura guda biyu, za mu ce 2 2, then send. To fa. So kafin wannan ya gama, bari na gwada testing link ɗin a cikin wato ainihin website ɗin VirusTotal. So za mu ce virustotal.com ne. Okay. So za mu yi pasting link ɗin a cikin VirusTotal domin mu ga shin VirusTotal ya yi flagging ɗin wannan link ɗin a matsayin phishing link ko kuma a matsayin akwai virus ko wani abu makamancin haka. So I don't know what is taking VirusTotal time. Alright, so za mu danna akan link tab, sannan za mu yi pasting link ɗin a nan, sannan mu danna enter, wanda zai mana searching kai tsaye. Okay, so akwai security vendors wa'inda suke flagging ɗin website ko file ne ko kuma hoto ko application ko software ko program domin ka ga ingancin wannan application ɗin ko software ɗin. Okay, in yana da link ko yana da wani malicious code a ciki, zai nuna maka, ga wa'inda ba su san VirusTotal ba. Sannan a yayin da nake yin wannan, sai na ɗan ƙara gano wani kuskure da su wa'innan attackers ɗin suka yi. Za ku ga a nan title bar ɗin an sa "New Year 30 gig special". To fa, me yasa contact, me yasa wato ainihin title ɗin ya koma "New Year 30 gig special"? Me yasa haka? Sabida sun taɓa wato ainihin amfani da wannan code ɗin wajen yaudarar mutane cewa za a baka 30 gig sabuwar shekara. So kun ga ko a nan wani flag ne wanda muka gani wanda yake ƙara tabbatar mana cewa wannan link ɗin akwai wato ainihin abu a ƙasa. So za mu koma kan VirusTotal. What? So da duka alamu VirusTotal bai gano cewa akwai virus ko akwai wani flag a ciki ba, shi yasa muke da 0 out of 90. So kun ga dukansu sun bamu clean clean, har da su Dr. Web. What? Alright, so bari mu ci gaba da abin da suka ce mu yi. Sun ce account number is this. Congratulations, you are qualified for the 25,000 naira. How to proceed? So suna mana congratulations. Share it with five groups or 15 friends on WhatsApp. To fa, click on the share button. You will be redirected automatically to our payment form page after the green verification bar is filled. In wannan bar ɗin ya cika kenan. You will receive a confirmation email within 24 hours after successful application. So bari mu gwada danna share. What? So ina danna share already bai yi wani abu ba. So ina son ku san wani abu. Kafin na fara testing a cikin kwamfuta na, na yi testing ɗin shi a waya using Tor browser. So yayin da ka danna akan share, ko yayin da na danna akan share, ya bani dama in iya sharing ɗin shi a cikin WhatsApp kai tsaye, wanda maybe in time ya bada dama zan yi recording wannan part ɗin in ɗora in haɗa shi da wannan bidiyon, ko kuma in nuna muku wato ainihin just a hoto wanda yake nuni game da haka. So amma in na ƙara danna share, okay, ya ce something is wrong, please, posts are not calculated. You may have shared with the same friend or group more than once. What? Kun ga social engineering ko? Yana cewa ba zan iya ƙara sharing ba sabida na yi kuskure, ko na tura wa mutum ɗaya sau biyu, ko kuma na tura a cikin group ba sama da ɗaya ko sau biyu kenan. So bari mu danna OK, za mu ƙara danna share. What? Okay again. So amma yana matsawa, so it means bari mu keeping share, muna danna OK, share again.
So in ainihin original website ne wannan, tabbas kana danna share zai kai ka zuwa wani abu, kuma wannan abun ba zai dinga matsawa ba matuƙar sai ka yi abin da aka ce ka yi. So kun ga muna danna share yana ƙara tafiya. So 93 now, 95, 96, 98. Wow! Ya ce your registration has been completed. To fa, bari na ɗan ƙara faɗaɗa shi. Kana sai mu yi scrolling sama. So sun ce mu yi confirming bank, so za mu danna akan wannan confirm. So wannan kai tsaye da ka danna zai yi redirecting ɗinka zuwa wani website. High revenue waye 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 waye. So bari mu duba a cikin code ɗin, shin akwai wannan high revenue ɗin? Control F to find. High, okay, babu kalma a ciki. Okay, so anonymous proxy detected, click here. To fa, so wannan ban san inda zai kai mu ba, bari mu danna mu gani. Highperformanceformat.com/anonymous. So wayannan sun san me suke yi. Okay, so ƙarshe dai bayan ka cike wancan bayanan, kai tsaye kun ga inda yake kawo mu. Babu wani abu game da payment da za a yi mana ko kuma wani abu, nothing. Okay, alright. Duba ga haka, ba wani abu da za mu iya yi, and kuma VirusTotal bai yi flagging wai cewa akwai error a ciki ko akwai malicious link ne ko kuma wani abu makamancin haka. Za ku iya jarabawa da anti-scan ko kuma wasu online threat wato ainihin detection systems. So za mu yi taking note ɗin wannan because ba mu san wane website ba ne wannan. So bari na gwada goge wancan abubuwan domin mu ga ainihin parent, wato ainihin site ɗin. So shi ma kai tsaye it does not exist. So da wannan zan shiga cikin terminal domin mu ƙara enumerating as much information as possible. Za mu ce whois akan wato ainihin link ɗinmu, amma za mu goge HTTPS ɗin can. Okay, ba wani bayani game da wannan because an hosta shi ne a netlify.app, and kuma ni na san Netlify because ina da wato ainihin website da yake running. Inda zan je cyber exploit Hausa, cyberexploit.netlify.app. Wannan kai tsaye wani website ɗina ne da na taɓa hostawa da daɗewa, wanda kamfanin Netlify is a free hosting site. Freely za ka hosta website ɗinka wanda kowa zai iya visiting, amma domain ɗin dole sai ka ga .netlify.app. So ya ce site not found, cyber, ok, na yi kuskure ne wajen rubuta exploit ɗin. So cyber exploit, ok, haka sai in danna enter. Ok, so already kun ga site ɗin gashi yana loading. So wannan shine site ɗin da na haɗa using HTML, CSS domin wannan. Okay, so that is that. Now so za mu koma cikin wannan. So whois bai dawo mana da wani abu ba. So can we enumerate much information regarding the subdomain, ko in ce a wancan link ɗin? Maybe za mu sake call akan link ɗin, amma za mu yi amfani da tag vv, verbose kenan, domin mu ga route ɗin da yake bi. Okay, still website ɗin yake ba mu, amma site ɗin yana tafiya lafiya lau ba tare da wani matsala ba kamar yadda yake cewa. So now let me see. So let's try trace route akan wannan link ɗin. Okay, amazonnows.com. Okay, alright. So abin da zai faru shine, duba ga cewa site ɗin idan muka lura a baya akwai Form wanda muka cike. So zan koma baya, one step backward, one step backward again, one step backward. Sannan let me scroll that. Ina son in ga ainihin form ɗin. Okay, let me clean this domin ya nuna mana ainihin site ɗin. So wannan form ɗin, duba ga cewa yana karɓan bayanai wanda suka shafi first name, last name, phone number, local government, address da country. So let's see if we can use Python wajen wato ainihin tura request, tura traffic da yawa ta yadda zai yi crashing wannan site ɗin. Okay, so abin da zai faru shine, let me create a Python script. Zan yi a Sublime, sannan zan kira wannan da scam.py, sannan mu danna enter. Kai tsaye za mu yi amfani da request ne. So request module yana baka dama ka iya amfani da internet a cikin wato ainihin a cikin code ɗinka na Python. So import request, so sannan mu ce URL is equal to, mu pasting ɗin URL ɗin, kana za mu yi amfani da data field. Za mu ce data is equal to, wannan zai kasance dictionary ne, key value pair. So key na farko shine wato ainihin, za mu duba HTML code ɗin nan. So key na farko a cikin wancan field ɗin shine name ɗin nan, tunda za mu yi focusing ne akan wato ainihin form ɗin nan. So abu na farko da ake so shine name. So a cikin code ɗinmu za mu rubuta name a nan, sannan za mu sa colon, sai mu ba shi value. Value ɗin shine zai kasance, let's say FU. Okay, so za mu sa comma, sannan na biyu shi ma kamar name ne, wanda a ainihin site ɗin yana nufin last name, sannan za mu ce, let's say, random something, comma. Sannan na uku muna da wato ainihin, bari na duba code ɗin domin mu ga meye muke da shi na uku. Name, name, name. Okay, sorry, afwan, wannan name, sannan muna da phone. Okay, name ɗin guda biyu ne, name, name, sannan muna da phone yanzu. Okay, wannan za mu kira shi da phone, sannan za mu sa random number, comma. Okay, sannan next, bayan phone muna da local government, amma akwai space a tsakiya. Okay, so local government, local government. So bari mu yi amfani da Kumbotso. Okay, alright. Next muna da address, sannan muna da country. Bari na yi taking note ɗinsu duka. So address, za mu sa number 23, Lungun Kaci Waƙa. Alright, now so bayan nan, lastly muna da wato ainihin contact. Is it contact? Okay, country, ga shi nan a nan. Country. Za mu sa colon, sannan za mu yi amfani da Nigeria. Okay, so wannan shine abin da nake so in tura a cikin wancan font, a cikin wancan field ɗin. So bayan nan za mu kira response. Idan ba ka kalla bidiyon mu game da request ba, za ka iya kallon wannan bidiyon. Za mu ce request dot wato ainihin post. Muna so mu yi posting ne. Me za mu yi posting? Muna so mu yi posting wa URL ɗin nan. Za mu sa comma, data to be equal to data. Okay, sannan mu ce dot text, ya dawo mana text version ɗin nan. Sannan za mu yi printing ɗin response. So print response. So zan yi control S domin in saving, sannan za mu gwada. Okay, babu execution permission, so za mu ba shi wato ainihin permission, mu ce chmod plus x, sannan mu kira scam.py.
So muka yi ls tag la yanzu mun ba shi permission. So za mu iya python 3 akan wannan scam.py. So ya kamata ya dawo mana da response. So not found, page not found. What? Looks like you followed a broken link or entered URL that does not exist. Page not found. To ko mun yi kuskure ne a cikin code ɗin? Bari mu cire wancan slash ɗin na ƙarshe. Okay, Control S to save. Sannan za mu yi clear screen, sannan mu sake running ɗin shi. Still yana dawo mana da error. Ya ce if this is your site, you weren't expecting 404 not found. Okay, still yana dawo mana da error and I don't know why that is happening. So what if mu gwada requesting ɗin shi kafin mu yi posting? Okay, so mu ce response is equals to request dot get. Me muke so mu get? Za mu ce URL. So za mu ce dot text. Okay, Control S to save. So za mu sake running. Well. So idan muka yi ƙoƙarin accessing site ɗin ta hanyar amfani da request module, yana mana executing kai tsaye, yana kai mu zuwa ga site ɗin kamar yadda muke gani. Ga shi kuma ga content ɗin duka yana bayyana. Okay, so it means data ɗin da muke supplying ba sa tafiya kenan, shi yasa yake bamu 404. So bari na ɗan ƙara duba behavior ɗin wannan form ɗin. Apply. Main file.html. Let me try that. Slash main file.html, Control S to save. Sannan mu sake running code ɗin. Well, yana bamu error, ya ce .html ɗin nan name or service not known. So by default babu space, so amma su sun bar space, it means za mu yi amfani da escape character ne. Okay, Control S to save. Zan yi clear, sannan zan sake accessing site ɗin using Python. Alright, so still yana bamu error and I think HTML. Okay, afwan. Na yi kuskure ne, akwai .app tukunna. So bari mu goge wannan escape character ɗin, Control S to save. Sannan clear the screen, then we'll run it again. Maybe it will work. Well, da dukkan alamu kaman yayi what? To, code by Ode. What is happening? So let me check that. Abin da zai faru shine bayan na yi running, ya mana redirecting ɗin shi, za mu kira wannan da Python, or let's say stage one, stage1.html. Okay, so zai mana saving ɗin shi, sai mu buɗe da Sublime Text Editor domin mu yi saurin wato ainihin navigating around. So clear ls. So na yi sub akan stage1.html. Well, this is getting interesting. So nan ba mu da komai, it's just a script tag, JavaScript ne kawai. Babu a ƙarƙashin head ɗin ne expires. Wannan an yi commenting ɗin shi ne. What is happening?
First box viewport, okay. Wannan duka CSS ne. Pakistan, what? So hakan ya nuna mana kaman ga wani hoto ina gani a nan. So let me try and get this link. Okay, control C. Sannan za mu gwada curling ɗin shi, zamu ce curl akan wannan link ɗin. Zai dawo mana da random abubuwa. In ya dawo da shi, it means hoto ne. Okay, ya ce output, so ya mana saving ɗin shi. Okay, yana cewa za mu iya saving. So let me just wget it. Wget this hoto. Muka ls, muna da images, so bari na yi amfani da EOG akan image.jpg domin mu ga wane hoto ne wannan. Okay. So ainihin hoton da muka samu kenan a cikin site ɗin. Alright, can we see something again? Users are taking advantage, sun ma yi kuskure wajen nan. So akwai countdown timer. Okay, so timer yana farawa da wannan ne, wannan time ɗin da muke gani yayin da muke cikin site ɗin. Okay, so kun ga yanzu ya kai 17,000. So wannan su suka ƙirƙire shi, ga shi a nan. By default countdown timer. So randomly yake generating, ga shi nan muna gani. And time left is this. By default yana farawa da wannan ne, sannan zai ta iterating yana ƙarawa. In kuma ka yi refreshing, zai dawo 1000 inda yake. Your application for the ongoing this is now on process. Ha. Continue, please wait, enter your account number. So a cikin wannan code ɗin ne za mu ga wato ainihin exactly inda wannan account number ɗin ya tafi. So ya mana return numbers only in ka shigar da wani abu ba number ba wajen account number ɗin. So let's dig more. To fa ina ganin Larabci ne a ciki. Choose province. Wato code ɗin kamar ma sun sato ne a waƴansu ‘yan, is it Pakistan? Na so in ga Pakistan ɗazu. Birth year, Punjabi, wannan code ɗin daga alama ‘yan India ne suka ƙirƙira code ɗin. So sai ɗan Najeriya ya sata code ɗin ya ɗan yi canje-canje, enter a valid number. In ka shigar da number ɗin zai tambaye ka please wait a moment. Kana ya ce account number is, sai ya maka getting wancan abun, sai ya ce you are qualified with this, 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 this. You receive waye waye waye, ga shi nan dai duk mun ga waƴannan bayanan a baya. Sannan your registration has been completed, confirm bank. So button ɗin shi ne in ka danna akan confirm bank ba abin da yake because ba su specifying wani abu a nan ba. So amma behind the this thing akwai wani site nan da muke gani, wannan wani site ne? Comment imagegirl.com. Wannan hoto ne shi ma. So amma wane hoto ne wannan? Zan danna control C, sannan let me try, bari mu gwada shi a cikin nan. Control C. So let me wget that .png ne kamar na gani a ƙarshe. .png. Okay, so let me try that. Ls EOG akan g6.png. This image you are requesting does not exist and is no longer available. Okay. All right. 33K comment. Okay. So kun ga yadda suke embedding, wato ainihin su ƙirƙira ainihin abu. So in muka yi scrolling can ƙasa, I think na so in ga comment a ɗazu.
Kafin share ɗin nan, let me go back one step back. Bari mu koma main site ɗin. So main site ɗin na so in ga comment a can ƙasa. Okay. Wow. So this is taking time. Bayan ka cike waɗannan bayanan, phone number random something, local government random, wannan ma random, then we scroll down, country random, then apply. Okay, amma ni na so in ga wajen comment, but it's not showing. So kun ga yanzu ya dawo farko a wancan timer ɗin. Alright. What? Waɗannan duka hotuna ne ma fa. Ka ɗauka Sandar Ali, thank you very much for the amazing gift. Wow! So ku fahimci wani abu. Duka wa'incan bayanan da suka saka a sama cewa an samu 25, 25,000 da sauransu, su da kansu suke bi. Gashi nan kuna gani, div tag ne aka ƙirƙira, wato ainihin aka yi spanning ɗin shi, aka ce ga sunan Sadar Ali, ya ce "Thank you very much for this amazing gift." Cewa shi ya ansa kuɗin shi kenan. Ga like button, sannan ga reply. Sannan muka yi scrolling ƙasa, akwai Aliyu Musa. Wow, thank you very much. Dan Allah ku zaɓi Tinubu Shettima, kuma kuɗin gaskiya ne na samu credit this today. What? Huh. So this is the fun part. Nan duka JavaScript ɗin ne wanda yake wato ainihin yin wancan abubuwa yayin da kake wato ainihin navigating around. So kamar yadda na ce muku, idan ba ku manta ba, a ainihin site ɗin kun ga New Year 30 gig special. So haka zalika a cikin wannan comment ɗin da aka yi za ku ga sunan Airtel ne gashi. So it means script ɗin an taɓa amfani da shi wajen yaudaran mutane za su samu 30 gig. Kun gan shi a nan, 30 gig muna gani. Sannan sun yi amfani da Kotly ne. Kotly kuma yana wato ainihin shortening URL ne zuwa specified abin da ake so ya specifying. So still a ƙarƙashin wannan script tag ɗin, kamar yadda muke gani, suka ce for every citizen who meet this condition as an aid, something is wrong, posts are not calculated. Okay, lokacin da nake ƙoƙarin bayan na danna akan share button ɗin nan, za ku ga yakan yi prompting cewa akwai damuwa. Okay, so amma mu a nan ya kai mu kai tsaye zuwa ga bank because na ɗan danna share ɗin. Na'am, so wannan confirm bank ɗin baya yin wani abu. Asali zai buɗe maka sabon link ne wanda kuma baya wani abu. So it means abin da suke buƙata shi attacker ɗin a nan shine bayananka, yana buƙatar account number ɗinka, yana buƙatar wato ainihin adireshin ka, sunanka, email ɗinka da kuma wato ainihin local government ɗin da kake a ciki. So da wannan bayanan ƙila zai iya amfani da shi wajen maybe satar kuɗi a banki ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma ya attacking ɗin Facebook account ɗinka, sabida haka sun kasance, ko in ce black hat hackers sun kasance sukan yi wato ainihin tattara bayanai game da target ko kuma game da wanda suke so su yi attacking, sai bayan wata 2, wata 3 sai su fara amfani da shi. Kai ka ma manta wannan abun ya faru. Okay, so abin da suke yi kenan. So ga kuma inda zai tafi kai tsaye. Kamar yadda na ce muku, bayan ka danna akan share zai tafi zuwa ga WhatsApp ne, sannan send text ɗin shine kaza kaza, sannan sai attaching text one, and text one shine wannan. So kamar yadda kuke gani, wannan shine ainihin text ɗin da za ka yi receiving bayan ka danna share ɗin nan, wanda za ka tura wa mutane, kamar yadda ni ma shi na yi receiving a cikin wato ainihin a cikin nan, kamar yadda kuke gani gashi a nan. Okay, cewa in danna akan wannan link ɗin zan samu kuɗi kaza kaza kaza, duka gashi nan muna gani. Okay, for every citizen who meet this condition as aid, ga dai shi nan text 3 ne. So let's scroll down domin mu ga me kuma za mu iya samu. So wannan script ne and on escape, document.write on escape script, type JavaScript var. Wow! So wannan an yi wato ainihin kamar sun yi encoding ɗin shi ne, ko in ce sun yi encrypting ɗin shi zuwa wani abu blank script.
Windows.open. Well, well, well. So alamu sun nuna kamar link ne wannan. So let me try and grab that. Bari mu ɗauko shi gaba ɗaya. Control C, sannan let me try and open it in a new tab, Control V to paste, sai in danna enter. Zai yi wani abu? Nothing. So akwai wani website da ake kira, let's say, JavaScript decrypt. Let's check on this, how to encrypt or decrypt work in JavaScript. Okay, so za mu ga yadda za a yi decrypting. So on escape. Me on escape ɗin yake nufi? Sai mu ce JavaScript on escape function. Me on escape function yake a JavaScript? Suka ce the unescape function replaces any escape sequence with the character that it represents. Specifically, it replaces any unescape sequence from the form this, where x represents one hexadecimal digit and the character. So decode URL or this instead. So can we decode URI? Wannan bai dawo mana da wani abu ba. So decode on escape function online. To, let's see if we can JavaScript escape on this. Bari mu danna akan wannan link ɗin. Ga wani nan. So ina so in ga meye wancan code ɗin ya ƙunsa. Alright, so da dukkan alamu iya inda code ɗin ya tsaya kenan. Windows is not defined, making sure we have the fruit available for juice. What? Oh my God! Kun ji abin da suka ce? Making sure we have the fruit available for juice. Su tabbatar da cewa sun danƙe ka kai a matsayinka na victim. Wow! 50 milliseconds for just one, just once do not cost much. Earlier we had set interval here. So kun ga wato ainihin disadvantage in commenting ɗin code ta wata fuska. Stopping event bubbling up from DOM tree. Well, well, well. So that is the end of the code. So bari mu ga, okay, so bari mu yi pasting wancan on escape ɗin a nan. Sai mu wato ainihin escaping ɗin shi, za mu danna akan escape. So okay, kaman ba mu kwafe shi daidai ba. So abin da zai faru, let me just grab the function, ko in ce the script tag ɗin gaba ɗaya. Control C. Kana zan goge wannan, sannan zan yi pasting ɗin shi a sama, sannan zan danna escape. Code by this document dot write on escape. Ya kamata mu yi wannan abun ne. Let me scroll up here. Ina ji function ɗin kawai za mu kwafa, sannan za mu cire script tag ɗin. We don't need all of this. Ina tunanin we don't need the document dot write shi ma. So za mu danna akan escape. Do we have anything? Nothing. So what if mu ce on escape fa? On escape still bai dawo mana da wani abu ba. I wanted to figure out meye wannan yake nufi. So ina ganin Script tag text JavaScript, aka sa var width local storage dot get item saved if width. Oh my God. So a nan danger ɗin yake, a nan bomb ɗin yake, shi yasa suka hargitsa shi haka. Okay, so maybe zan samu time, bari mu gwada wannan input screen. Let me paste this. Mu ce decode document the rest. Wow! So ga shi ya dawo mana da shi a nan. Bari na yi highlighting ɗin shi, kana sai mu ya kamata mu ƙirƙira sabon file ne. Mu ce subl akan stage 2.html ko kuma .js tunda JavaScript ne. Okay, sannan za mu yi pasting ɗin shi. Wow! So kun ga abin da wannan yake nufi. So how can we break it down? So akwai JavaScript beautifier. Let me go for that. Mun ce JavaScript prettier ko kuma prettifier. Okay, so wannan zai bamu dama zai mana formatting ɗin JavaScript code ɗin a ciki ta yadda zai kasance readable. So one liner ɗin nan zai iya mayar mana da shi wato ainihin kamar nan ma I think Sublime yana bamu dama in muka je view akwai syntax, za mu nemo JS ko JavaScript. JavaScript, okay, shi ne a kai. Let's try this online. Wato ainihin prettifier. So da dukkan alamu mun samo ainihin code ɗin, sannan ga kuma decode URI, shi ma wannan muna buƙatan shi. Let's take a look at ina ya tafi. Za mu yi pasting ɗin shi a nan, sannan na uku, Control S to save. Na uku shi kuma decode URL component, Control C, shi ma za mu yi pasting ɗin shi. Wannan on escape ne. Shi kuma wannan is called, I think, decode URL, decode URI. Sannan na ƙarshe shi ne decode URI component, decode URI component. So I think za mu yi commenting ɗinsu. Let me use that forward slash. Inda ake commenting code kenan a JavaScript, you use the forward slash guda biyu. Alright, Control S to save. Bari mu ga prettifier ɗin nan ya buɗe. Try it online. Let's try this. I don't know why this is lagging. Yana lagging. So na so mu sami link ɗin da yake redirecting domin mu yi punishing ɗinsu. So duba ga cewa time yana kaiwa, so za mu ce netlify help center domin mu yi reporting link ɗin, mu ce wannan phishing link ne. Duk da dai na san cewa Netlify kamfani ne masu son mutane da kuma sauƙaƙa wa mutane, wanda suna taimakon ka wajen ka host site ɗinka ko kuma application ɗinka da ka ƙirƙira free kuma HTTPS enabled. Alright, me yake faruwa ne? So bari mu fara ɗaukan wannan tukunna. Control C, sannan Control V.
Okay, bari mu cire comment ɗin nan. Okay, Control Z. Oh. So da dukkan alamu bai yi ba, and maybe you can do it manually. So bari mu gwada yin shi manually mu gani. Na farko muna da script tag, sannan a ƙarƙashin wannan muna da another script tag, akwai var aka ba shi width to be local storage of this, sai ga condition if this ya yi kaza kaza and fade out, in kuma ba haka ba the text else ya yi wannan, sai kuma wani if ɗin again, else ya yi kaza, sai na so in ga wani if ɗin again. Okay, wannan if else ne. Then we have another if else, if else. Okay, this is taking time. If else, if else. So kun ga code ɗin yana fitowa yanda ya kamata. Alright, we'll keep, za mu ci gaba da yin shi yanda suka yi shi, okay? Wow. So kun ga code ɗin da aka embedding a cikin on escape function ɗin can. Then we have else. Bayan nan na so in ga wani if ɗin a ƙasa ko a gaba ne. Local storage of this, so sai kuma set time out, shi kuma zai yi mene? So, then we have our script tag, which happens to be the last something. Alright, so wannan shine code ɗin. Okay, so script tag wannan comment ne ina tunani, amma still kamar yana running. Okay, coded by OD. Bari mu ga akwai shi a site ɗin nan inda ya sa mana coded by OD. Nope. What if mu koma baya? One step backward. Nope. Let me go back to the home tab, main tab. Alright, so JavaScript ne wanda zai wato ainihin duba mana abubuwa da yawa. Bari na cire wannan because we don't need this. So a ƙarƙashin shi muna da document.write on escape this and script type JavaScript get item saved. So na so in ga wani file a cikin stage one ɗin nan mai suna saved. So me yake mana saving? I think gashi nan empty ne. Okay. Bayan ya yi getting item ɗin nan, za mu ce if switch bi ma'ana swidth is not equals to null and var width equals to swidth times 1, ya kira mana comment variable ɗin nan, ya kira share, sannan fade in, fill to percentage, sannan ga WhatsApp link ɗin nan, on click zai kira function ɗin nan. Okay, so akwai Wannan WhatsApp ɗin kenan. On click zai yi sharing kenan, right? I think that's what it means. So if width is equals to 0, width plus 50. Else if width is equals to 50, alert error. Okay, ina neman abu ɗaya ne kawai a ciki. Abin da nake nema shine wato ainihin maybe ko akwai wani link. So duka sun yi encoding ɗin shi ne, ko in ce sun yi embedding. So haka zalika wannan shi ma za mu iya bin shi ɗaya bayan ɗaya mu wato ainihin dunƙule shi, ko mu ce mu warware shi kamar yadda suka yi a nan, domin mu ga wato ainihin abin da yake yi. Okay. Alright, dot fade in, fade in, fade out. Ina yawan ganin wannan fade in, fade out ɗin nan. Dot text dot width is this. Okay, so akwai if statement da muka tsallake kenan. Because wannan else nake gani. So if so else do that. On click shi ma dan ya je kai tsaye zuwa ga WhatsApp. So if this, else if that, else do that, else if do that. Else, else, else if. Wow. And that is the end. Then finally we have our script tag. Control S to save. So wannan doesn't make sense, amma idan muka sa ido da kyau, kawai abin da suke ƙoƙari shine duka suna kiran wannan WhatsApp ne kawai kai tsaye. Suna so bayan sun ci ma manufansu a nan shine su tattara wa'incan bayanan naka kai tsaye, suna son kai sharing, kai ta sharing, kai ta sharing, kana sharing, suna ƙara samun bayanan mutane from different locations. So abin da wannan wato ainihin site ɗin yake yi. So now duba ga cewa mun ɗauki time ƙwarai da gaske wajen yin bayani game da wannan, ba wai yana nufin ba wani abu da za mu iya yi a kai ba. So za mu iya wato ainihin zuwa Netlify Help Center ɗin nan domin mu wato ainihin tabbatar musu da cewa akwai wani domain wanda aka yi register da shi, ko kuma akwai wani website da aka hosta a kamfaninsu wanda yake wato ainihin ana cutar da mutane, ko in ce ana amfani da shi wajen cutar da mutane. So bayan nan kuma a duk ainihin original website ne, maybe .com ne ko .ng ko dot wani abu, ba netlify.app ba. So za mu iya yin DDoSing site ɗin, ko kuma za mu iya ƙoƙarin mu samu as much information as possible da za mu iya tattarawa game da site ɗin. So sun ce let's see if we can contact them. What kind of topic do you need? Billing issue, login, report fraud or abuse. So za mu yi reporting ne kai tsaye. So yana da kyau in ka coming across wani link wanda ka ɗan yi deep diving a ciki kuma baka samu ainihin abin da kake so ka samu ba, kuma ka tabbatar da cewa site ɗin nan wato ainihin yana da haɗari ga al'umma, so za ka zo ka yi reporting, ka je ainihin sunan inda aka host site ɗin nan, Ka iya reporting. So the email associated with your Netlify account, if not sure, just click, you can look up your email address. So ba ni da application da su, so kai tsaye maybe zan yi amfani da business email ɗinmu, sai mu ce cyberexploit166@gmail.com. Maybe they can get back to us. The name of the site you need help with shine https:// Tinubu 2023, is it Tinubu2023.netlify.app, .netlify.app. Okay, shine site ɗin da muke da matsala da shi. Sannan za mu yi scrolling ƙasa, sannan za mu rubuta subject. I think mu sa "Good day." Oh my God, na tura. Shit, enter na danna, and kuma ya kamata in yi "Not sure if your request is in our scope or support. Describe your issue as much. Send this support request." Okay, za mu ce "Good day. I came across a link on WhatsApp which was sent to me by a friend of mine. Immediately I spot some wato ainihin uncertainties about the link. When I tried visiting." Okay, afuwan, wannan shine subject ɗin. Za mu ce scam/phishing link. Okay, or za mu iya cewa malicious, ko kuma well, malicious site. So shine subject ɗin. So a nan za mu yi describe, zan danna enter. So when I try visiting the site, it didn't work at first place. Okay, I tried to use my mobile phone to access the site and finally it worked. Finally it worked. So furthermore, I tried to enumerate more details about the site, but it completely look awkward and suspicious. Okay, ba su ba mu dama mu ɗauki hoto ba. So bayan duk wa'innan abubuwan da na yi, the website collect personal information about an individual, which include na farko names, Bayan names akwai wato ainihin phone number. Bayan phone number akwai email address, akwai country, sannan akwai local government area, sannan akwai address. Okay, so bayan nan akwai account number again. Okay, so on clicking on the site ko kuma please bari mu ce reach out to me for more details and for more details about what I am reporting to you. Okay, so wannan shine text ɗin da za mu wato ainihin tura musu. Za mu je send request, ga shi nan yana tafiya. So yayin da ka samu wato ainihin link irin wa'innan, ka duba ka ga meye domain ɗin, a ina aka siya domain ɗin, wani kamfani ne suka hosta site ɗin, za ka iya reporting kai tsaye. So ga shi nan suna cewa thank you, wanda sun karɓi wannan saƙo ɗin kai tsaye and za su duba. So idan site ɗin sun tabbatar da cewa duka abubuwan da na faɗa a kai akwai wato ainihin abin da na faɗa ɗin, so za su yi ƙoƙari su yi taking site ɗin down ta yadda ba za a iya amfani da site ɗin wajen cutan wani ko kuma wajen karɓan bayanin waƴansu ko kuma wani abun da ba shi ba ne. Hasali za su yi taking ɗin shi down, za su kulle shi. Sannan kuma idan kuma suna buƙatar ƙarin bayani kafin ma ni ko kuma kafin su su sauke site ɗin, za su tuntuɓe ni a cikin email ɗin da na yi providing kamar yadda na ce musu, za su yi reaching out to me. So abin da zan musu shi ne zan yi wato ainihin nuna musu virus total result ɗin nan wanda bai dawo da wani abu ba, sannan zan musu demonstrating wannan bidiyon da nake yi, maybe in yi cropping iya inda yake da muhimmanci sannan in tura musu. Sannan bayan nan na so a ce bayan mun danna akan wancan confirm wato ainihin account number ɗin yana kai mu kai tsaye zuwa ga wani waje, so za mu iya ɗaukan wannan wajen da yake redirecting ɗinmu. Duk da dai ya mana haka, amma kuma site ɗin da yake redirecting ɗinmu it does not exist. So therefore suna da server wadda kawai tana karɓan waƴannan form ɗin ne, waƴannan bayanan da kake cikewa duka za ta ɗauke su da account number ɗin da muka cike a gaba da kuma wato ainihin sauran bayanai ɗin. So bayan na musu wannan, zan wato ainihin nuna musu ainihin index.html source code ɗin nan da kuma more especially wajen stage ɗin nan da aka yi commenting waƴannan abubuwan kamar yadda muke gani, sannan kuma da kuma wajen wannan JavaScript ɗin da suke ƙoƙarin su ansa bayanai wajen sharing, duka zan musu screenshot ɗinsu domin su gani. Haka zalika output ɗin wato ainihin curl command da na yi, duka zan yi gathering waƴannan bayanan, ko in ce wannan folder ɗin ta scam da na ƙirƙira gaba ɗayanta da duka waƴannan files ɗin da suka ƙunshi a ciki, zan tura musu domin su ma su yi wato ainihin nasu bincike ɗin. Na'am, so ‘yan uwa, insha Allahu duka duka da wannan zan kawo ƙarshen wannan bidiyon. Wannan ya kasance somin taɓi ne game da ire-iren waƴannan bidiyoyi. Muna da niyya wajen yin bidiyoyi irin waƴannan da kuma maybe analyzing links da ake tura wa mutane domin a yaudare su cewa za su samu kuɗi ko za su samu kyauta kaza ko wane yana raba kuɗi ko za su samu MTN gig kaza da sauransu. So da wannan zan ƙara yin amfani da wannan daman in wato ainihin cewa ‘yan uwa, duk wanda yake da wani link wanda bai yarda da shi ba and kuma yana da irin ɗarɗar, yana da shakku akan link ɗin, kai tsaye za ku iya tura min link ɗin a cikin email ɗina wanda shi ne cyberexploit wato ainihin 166@gmail.com. Za ku iya tura min da link ɗin kai tsaye domin wato ainihin in yi maybe video a kai idan dama ya ba mu ko kuma Idan abin mun ga cewa za mu iya bidiyo a kai, sai mu yi bidiyo a kai, in kuma maybe abu ne wanda ni kaɗai zan duba, kawai zan duba insha Allahu a ciki. Na'am, so ‘yan uwa, insha Allahu duka duka da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Peace.